العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 21 ga watan Rabi'u Thani, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 13 ga watan goma miladiya shekara 2025 in ya inganta. Wanda kai tsaye ana sauran mu daga Masjid Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, masallacin da aka yi sani da suna masallacin tashar Madarunfa, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Arba'unan Nawawi, littafin da aka yi sani da suna Arba'una Hadith. Taken karatun namu shine karatun hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka dai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Taken karatun namu shine karatun hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka dai zama lahiya ga musulmi. Wannan shine darasinmu na 87 a cikin wannan littafi, wanda ba mu gushe ba muna cikin dogon wannan hadisi, hadisi na 28, hadisin Abi Najih, hadisin Irbada bin Sariya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mushi yarda, yake cewa wa'azna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mau'izatan wajilat minha alqulubi wa darafat minha aluyun. Yace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya muna wani wa'azi, wa'azin da ya rikitar da zuciya, yasa zuciya ta ƙara jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, har yasa idaniya ta zubar da hawaye. Faƙulla, sai muka ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, ka annaha mau'izatun muwaddi', ya manzan Allah, ka dai ce wannan wa'azi ne na mai ban kwana? Fa ausina, ya manzan Allah, to kai mana wasiya. Qala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce usikum bi taqwallahi azza wa jalla, ina yi muku wasici ya ku wannan al'ummata da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a hili da kuma a bayyane. Yake cewa was-sam'i wa ta'a, sannan ina yi muku umarni da ku ji kuma ku yi biyayya. Wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyun, koda kuwa an sa baƙin bawa shine zai shugabanta ku. Yace fa innahu man ya'ish minkum, lallai kuma duk wanda Allah ya yi matsawar rayuwa a cikin ku, Fasayara ikhtilafan kathira, zai ga saɓani mai yawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce fa alaikum bi sunnati. Dan haka idan sabanin ya yaɗu yayi yawa, abin da nake umarta ku da shi shine to ku yi riko da sunnata wa sunnatil khulafa'ir rashidin, da kuma sunnan kalifofi na shiryayyu. Yace addu alaiha bin nawajid, kuma ku yi riko da wannan sunna da turaman haƙorinku. Yace wa iyyakum wa muhdathatil umur, sannan ina yi muku kashedi, ina gargaɗinku da ƙago sabbin abubuwa a cikin addini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, lallai fa duk abin da aka ƙago aka sa a cikin addini bayan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar bid'a ce. Fa inna kulla bid'atin dalala, ita kuma bid'a dukkaninta bata ce. Malam ya ce rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, wa qala hadithun hasanun sahihun. Tirmidhi ya ce wannan hadisi hasan ne kuma sahihi ne. Wanda muna bayani a cikin wannan gaba na hadisi bayan mun yi bayanin wa'azi da kuma muhimmancin wa'azi da kuma yi ma Allah subhanahu wa ta'ala biyayya cikin duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci al'umma su yi. Bayan shi sai muka zo gaba na gaba da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ayi asam wa ta'a, ayi biyayya ma shugabanni ko da kuwa an sa baƙin bawa shine zai shugabanta wannan al'umma. Wanda malumai suka ce kaga wannan da annabi Muhammad sallallahu alaihi ya sa lafazin baƙin bawa yana nuna koda ƙabilar da ta hi kowace ƙabila zama 'yan kaɗan, in dai su Allah ya ba shugabanci to ya zama dole a yi musu biyayya. Muna fahimta? Yanzu in ka kalla ƙasashen Larabawa, yanzu gari irin Makka ko Madina a ce baƙin bawa ya yi shugabancinsu, ko ba haka nan ba ne ba? Baƙaƙe suna da yawa a yankin, ai kaga 'yan kaɗan ne ko? To shi yasa malumai suke cewa wannan hadisin hallau, musamman wannan gaba tana nuna hani ga ƙabilanci ga musulunci. Muna fahimta? Kaka ce a'a wani ai ɗan ƙabilan mu ne, wani ba ɗan ƙabilan ba ne. Shi yasa annan Muhammad sallam yake cewa ƙabilanci wani abu ne, wani wata cuta ce ta jahiliya. Duk wanda kaje yana cewa ni ɗan ƙabila kaza ne, ko mu ƙabila kaza ne, ko ƙabilan mu ta yi kaza, mutum ne wanda akwai jahilci tattare da shi. Muna fahimta ko? Kuma in mutum ya dage akan wannan zai iya wayuwar gari ya sauka daga saman kan hanya ta musulunci. Shi yasa kullum musulmi Allah subhanahu wata'ala ce musu yake innamal mu'minuna ikhwa, lallai ku mu'minai, ku musulmai ɗan uwan juna ne. Duk abin da ya faru tsakankaninku ku haɗe kawunan ku. Shi yasa kan mu yarda wani abu ya taso ya raba mu muna da awon musulunci ko wani ƙabila. Muna fahimta? Wani ɗan hayaniya ya tashi sai a ce a'a ai tunda ɗan ƙabilan mu ne bari in goyi bayan shi. Ka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ka tuna zaka haɗuwa da wa? Zaka haɗuwa da Allah. A kuma duk wanda Allah ya ba mulki kenan za a mai biyayya. Ko da ko kwatan mulkin yayi ba dai ya zamana ba, to za a yi mishi biyayya. Saboda rashin yi mishi biyayya zai jawo da ɓannace-ɓannace tsakanin al'umma, ko ba haka nan ba? A yanzu ƙaramin misali, lokacin da aka yi kudeta a Niger, wanda ba su yarda ba da dama ba sun gudu sun bar ƙasar ba, ko ba haka nan ba ne ba? Me yasa? Yanzu kai kana ganin ka wa'annan da suna da dama, ai da sai an zubtar da jinin bayan Allah da dama ko? To shi yasa a musulunci in dai mutum ya riƙe shugabanci, to kawai tsakaninka da shi biyayya. A wancan karatun sai muka yi bayanin haƙoƙin da suka rataya akan shugabanni na su kula ma al'umma, al'ummar da suke shugabanta. Muna fahimta? Sabida kula da wannan abubuwan Zai taimaka wurin samun biyayya mana talakawa. A in shugabanni suka sauke nauyin da Allah ya dora akan su ko, to suna samun mahi yawanci biyayya na al'umma da suke mulka. Amma zalunci in yayi yawa, shi ke aihuwar da bore tsakanin al'umma, shi ke sa al'umma su yi revolte. Muna fahimta? In kuntatawa ta yi yawa, za mu zawa mu ji malumai suna tattaunawa wani shugaba ma ne ake cewa a mabiyayya, mai aiki da shari'a Allah ko mai aiki da demokarasi. Suka ce babu shakka hadisin yana magana ne kan mai aiki da shari'a Allah, amma wanda bai aiki ma da shari'a Allah, in dai yana adalci, baya zalunci, sannan kuma bai hana musulmai su yi addininsu, a bai kama musulmai cikasa a cikin addininsu, to za su yi mishi biyayya har zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala zai ba su dama. Sai muka ce insha Allahu ta'ala yau in lokaci yayi za mu ɗan taɓa kaɗan daga cikin haƙoƙi wanda suka kamata a ce talakawa sun kiyaye ma shugabanni su kuma kalla tsari irin na addinin musulunci. Ko kowanne akwai damar da Allah ya bashi, kowa ba a san ya keta wannan damar da Allah subhanahu wataala ya bashi. Haƙƙi na farko shine abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fara a cikin wannan hadisi, shine as-sam'u wa ta'a, biyayya. A hadisin Bukhari da Muslim, annabi Muhammad sallallahu alaihi yake cewa wajibin musulmi ne su yi ma al'umma su yi ma shugabannin su biyayya. Ba daidai ba ne ba a samu musulmi ya rinka rishin biyayya ga shugabannin shi. Kamar yadda muka yi bayani wancan satin, in an ce shugabanni, duk wani wanda shugaba ya kawo shi a wuri ya ce shi ne wakilin shi, to shi ma shugaba ne. Muna fahimta? In an ce wannan shugaba ne a ɓangare kaza, to shi ma shugaba ne, ana yi mishi biyayya. To biyayya ce malumai suka ce sai dai fa kamar yadda ƙarar annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ita da'a ana yin ta ne a wuri mai kyau. Muna fahimta? Sannan ƙarar annan Muhammad sallallahu alaihi ya ce ba a biyayya ma abokin halitta a cikin saɓan Allah. Ha? Kenan ana yi ma shugabanni biyayya ne kadai a kadai inda Allah ya ce a musu biyayya. A? Ana yi musu biyayya ne kadai inda ba su taka doka Allah ba. Ai da aka tambayi annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga cikin ayyuka da Allah ya hiso, bayan yayi magana haƙƙin Allah sai ya ce wa biyayya mu uwaye. Ko yanzu haƙƙin shugabanninka da na uwayenka wanne yake gaba? A? Bai ji ba. A? Na uwaye ke gaba. Yanzu in uwaye suka ce ka tahi ka yi ma shugaba biyayya cikin abin da ya umarta, za ka yi musu biyayya? A? Ban gane ba. A? Malam Jamilu, za a yi musu biyayya? A? Ban ji ba. In uwaye, shugaba sai ya ce kan wanda ya bi wannan hanyar yau, sai uwaye su ce kai wuce ƙyale shi. Ya za a yi? Wane ba a mu biyayya, shugabannin ko uwaye? Malam. A? Ku ba mu amsa mu ce gaba.
Shi shugabanni da yana ta magana kawai.
Aha, inda aljanna take.
Amma aka bayan da za.
To, Asali haƙƙin abin da shugabanni suka yi suka ce ka yi bai saba ma Allah ba, a nan wajen haƙƙin shugabanni yana sama ga na iyaye. Sabida a nan in ka yi musu biyayya ba shugabannin ka yi ma biyayya ba, Allah ne ka yi ma biyayya. Sabida Allah Aisha ce wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, sai ya ce mi wa ulil amri minkum. Muna fahimta? To hatta uwaye kaga da sa su yi umarni kan abin da yake saban Allah ne ba a yi musu biyayya. Su da duk duniya ba mai haƙƙi kanka bayan Allah kamar su. Kaf. Su kaɗai Allah ya ba da garanti bayan shi da manzon shi in ka bi za ka samu aljanna. A? To kenan kun ga addininmu ya kira mu, ya gargaɗe mu da mu yi biyayya ma shugabanni kaɗai a cikin abu mai kyau. Yau in shugaba ya yi umarni kowa ya aikata kaza ko kuma daga yau a yi kaza, matuƙar abin ya saba ma Allah ba mu yi mishi biyayya. A saboda mi haƙƙin Allah kuma yana gaba da nashi. Za mu dawo kan wannan gaba insha Allah. Sai kuma haƙƙi na gaba shine haƙƙin yi ma shugaba nasiha. Shugaba yana da haƙƙi a rinƙa yi mai nasiha, kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi hadisin da muka karanta bayanan addinin nasiha ko har zuwa inda ya ce gawa ya ce ga shugabanni da kuma wanda ake shugabanta. To yana daga cikin addini nasiha shine shugabanni suna da haƙƙi na talakawa su rinƙa yi musu nasiha. To nasihan nan kowa za yi? A? Ba kowa ba. Wanda ya dace ko kuma idan mutum ya samu damar yin nasiha. Saboda shugabanni yanzu ba irin shugabanni ba ne na baya da suka wuce. A can da Umar ya naɗa wani gwamna wanda ake ce ma Amr bin al-As in ba na manta ba. Yanzu ɗan shi sai yake irin kamar ka ce shegantaka saboda baban shi ke da mulki. Yanzu daga cikin wanda ake shugabanta wani bai Yahude ba musulmi ba, sai ya tako ƙafa sai da ya zo har Madina inda Umar yake. Yanzu da ya zo sai ya shigo gari sai ya ga wani mutum yana ɗan huta a bakin ice ya yi haka, ya ɗan gida. Ko da ya zo sai ya halba mai ƙawa ce, kai tashi mutum ka kai ni wurin shugaban. Ya ce lahiya ce, kai tashi mutum ka kai ni wurin shugaban. Ya ce ni ne, ya ce kakkare na muna hankali. Ka tashi mutum ka kai ni wurin shugabanku. Umar ya ce bawan Allah mi ke tahe da kai? Ya ce wurin Umar. Ya ce ni ne Umar. Ya ce kai ne Umar? Ce lallai tsarki ya tabbata ga Allah. Yanzu kai ne shugaba, yanzu ga mu can a Kufa, me ake cewa ba gwamna ba ɗan gwamna yana wulaƙantar da mu. Wannan bai hudan sai da ya musulunta saboda ya ga adalci. To kai shugaba shi kaɗai, to an sauke haƙƙin kowa. Aka ce zamanin Umar sai da ya kai in ba kahin ka cinye salar wani ya zo, kahin ka cinye wani ya zo, sai a tara ma kuɗi a rasa mi za a yi da su, sai ce to adiba wanda ba su da armi da a musu aure. Kaga da yanzu ne ai da a wanda suka yi retarar Umar ya ce a rinka dankara musu kuɗi. A ce ya ce to ta ya za a yi mu mori mutum da yarin tashi yanzu ya tsoho kuma mu kasa an hana mishi. Kaga saɓanin la'anan na cinanniya albarka demokarasi. Yanzu in ka yi retarar ta ha rayuwarka baki ɗaya ka ƙarar da ita wurin bautarsu. Wai yanzu abin da ake baka a wata ɗaya shine za a baka wata uku. A da Allah in mutum ya tsuwa ya yi buƙatar kuɗi koko, saboda akwai ɗawainiyoyi da yawa a kan shi, ga cututtuka daban-daban.
Can wurin yana da ɗiya yanzu har da jikoki, ko ba haka nan ba ne ba? To amma sai a ce ba a baka. To me zai hana rete-rete wanda ba su yi imani da Allah ba su hara kale-kale, ko ba haka nan ba? Kaga tsoho da dogon riga ya raba cikin wannan shagon na cinan na albarka. Yanzu lalacin ya kai har matasa suna shiga ciki. To amma kalli zamanin Umar, wani gwamna shi ma ya ba Umar, ya kawo matar Umar tafi. Umar kawai ya shigo sai ga matar shi tana sallah saman tafi, ya ce a a a eh lallai, ina kika samu tafi? Ta ce ai wane ne ya kawo mata. Ya ce wane? Ya ce Umar ya ce aje, amma tun daga can a dankara mai kashi a taho da shi. Gubernar ha Umar ya ce ni za ka kawo mutum hanci, ni haɗa ka da matata haka ba ta tafi. Mu yanzu a ai matar shugaba shugaba ce, ko ba haka nan ba? Cikin bidije ma sai ta yi kyauta na ƙasa saboda nasu ne, ko ba haka nan ba ne ba? Wani malami ya ce zai tahiya masallaci ya ba da sallah, ya ga da hanya an tarbi, ya ce wai me aka yi? Aka ce ai matar shugaban ƙasa za ta zawa. Ya ce ashe abin bai ida ba kenan. Kai yanzu matar shugaban ƙasa in za ta zawa baka ga yadda ake tarbe mutane hanyoyi ba, ko ba haka nan ba ne ba? Ita ba kowa bace ba fa. Wace ce ita? Wace matar shugaban ƙasa? A ƴan ƙasa ce kamar kowa, wataƙila ma wasu sun hita amfani da dama cikin ƙasa, yadda ƙasa take ƙaruwa da su ita ba ƙaruwa da ita haka, ko ba haka nan ba? To ba ta da wani matsayi da ya na sauran mata fa. Wataƙila ma mata ta ko mata ka ta yi su ta a shi kuma wanda baya da ba da shi ba ake shi ya jira har ya gama tukunna wace ce ta ci. To amma duka saboda ba tsarin musulunci ba ake, Umar yasa aka dankara mai kashi. Mu kuma yanzu wani cikin lokacin nan manya-manya nake cewa wai ya aka yi na gama ta shugaban ƙasa ta zo kowa sai gani nake yana ta, ya ce kai ka yarda ka ki zuwa ta je ta ce bata ganka ba, ka ga sabon a ritin kai ba an wulla ka wani wuri ko an sauke ka daga post ɗinka. To kaga duka wannan yake nuna ashe ba adalci ba ne ba, ko ba haka nan ba? To shugabanni suna da haƙƙi kan talakawa su yi musu nasiha. Nan ne hadisi wanda hadisin Imam Ahmad yake cewa, hadisi Annabi sallallahu da ke cewa duk wanda yake da nasiha da zai gabatar ma da shugaba, to ya ga shi ga shugaban yayi mai nasiha, kai ya gabatar da ita a hili. Yana daga cikin abin da malumai suke cewa bai dace ba tattamna aibin shugabanni in ba wurin gyara ba. Tattamna aibin shugabanni gulma ce in ba dan a kawo solution ba. Kuma yanzu ni da kai mun tattauna ina solution ɗin take? Ai bata maka mu lokaci ne kawai, ko ba haka nan ba? A kaga wanda kai ta istighfari, wataƙila taka mutuwar tana kusa. Amma yanzu duk inda kaga mutane sun haladu, insha Allah zaka samu irin hirarrakin nan ne suke yi. Wanda ka tambaye shi yanzu hiran nan me za ta ƙara ka, sai ce shi ma ɗan Nijar ne, sai ce a kai kai ne ma Nijar in ba shi kenan ba. Wannan maganar daga nan ba ta wuce ko ina inda yi ta. To malumai suka ce kaga nasiha, amma ga wanda yake da dama ta ganin shugaba sai ya je ya mai nasiha. Wane wane ka ji tsoron Allah, kaza da kaza bai dace ba, kaza da kaza shi ya dace. A kamar yadda wannan magabata su Umar su duk an yi musu, su Abubakar duk wannan an yi musu nasihohin. Wasunsu ma za ka ga ana yi musu ma inkarin ne ga hili ƙarara. Kai abu su ce sam sam abin ya saba ma sunna, ba biyayya. Eh, Allah ji ka Abubakar Gumi. Lokacin na an ce Sardauna ne ko wane ne lokacin shi, baban gida ko Sardauna malam? Sardauna. Abubakar Goma daga ya ji wani labari sai ya rubuta takarda. Wai shi da kanshi Sardauna in an ce duk wani malami ma na son ganin shi, hankalin shi kwance yake. Ya san malaman duk ƴan maula ne. Yau mana kowane malaman namu mahi yawanci in su je mi suke kaiwa? A cika musu aljihunan su ne kawai. Ko ba haka nan ba ne ba? Ko adda in za a yi kowa jira ke bayan an ira ya ga tashi envelope. Eh, ya ji ƙarfin addu'a gobe, ko ba haka nan ba? Kaga duk ba da Allah ba ake yi. Amma in aka ce Abubakar Gumi na neman shi sai ya fara karkarwa. Ya ce ya san ba wani abu zai zauwa roƙo wurin shi ba. Kawai ya ga laihin shi ne ya zo ya gaya mishi. A? Eh, Malam Albani kowane yana ba da labari lokacin da tsarin na planning family ya hito. Sai aka ce aiko ana shirin sa hannu, Abubakar Gumi da labari. Yanzu sai rubuta takarda ya ce a san yadda za a yi kahin ya hito ya tafi wurin aiki a kai mai takardai. Cikin iko Allah ko sai da aka kai mai takardai. Abin da ya rubuta shine kai ka ji tsoron Allah. Kai yanzu kai ne zaka shiga tsakanin Allah da bayin shi. Kai ne yanzu zaka yanke ma mutane, kai ne zaka gaya ma mutane ga yanda ya kamata su aihuwa, ga kaza ga kaza ga kaza. A? Ai sai da kuraje da da. Me yasa kuma yake aiki da nasiha ta Abubakar Gumi? Ya gano malami ne na Allah ba makwaɗaici ba ne ba. Bai taɓa zuwa roƙon hili ba ko mota ko wani abu wurin shi. Kamar yadda malamin Dauda ya ce su kuma malamai yanzu saboda ƙasƙanci daga sun ga wani ya fara ginin masallaci ko makaranta za ka ga sun fara layi, wai kowa so yake a bashi, a baka kai mi da su. A in an ce kai wani za ka ga malamin sai ka ji na cewa yana da masallaci biyu da yake ba da sallah ko yana to sai mi, sai mi kawai kankan da kai. Ku yi zuciya ku gina naku mana, ba addini ba kake so kama aiki, kai zuciya ka gina masallacinka ko makarantarka, ko ba haka nan, ko kai ba ka sallah dai. Sai dai in wani ya gina ka zo ya baka a wulaƙance, ya baka masallaci ya gama lokacin da ya kamata a yi sallah. Ko a ce Alhaji na nan ba a tada sallah, a jira ya hito. To wani ƙasƙanci ya yi wannan? A aka gina wani masallaci wani dai mu ci Allah shiryar da mu. Kenan ana yi ma shugabanni nasiha in an samu dama, wanda ke da damar ganin su sai je ya musu nasiha kan abubuwan da suke mara kyau ko kan abubuwan da yake gani wannan abubuwan za su iya zama matsaloli ga al'umma. A gulguje, haƙƙi na gaba da shugabanni suke da kan talakawa shine haƙƙin yi musu addu'a. Muna fahimta, talakawa su rinka yi ma shugabanninsu addu'a. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa da ya san yana da garantin addu'a guda wadda ita ce aka ba shi garanti ya yi addu'a guda ɗaya tak Allah ya amsa mai, ya ce da ba yi ma kanshi da zai yi ma shugaban shi ne. Kun gane? Wai da zai yi ma shugaban shi ne. Me yasa ya ce to ai in shugaban ya daidaito al'umma da yawa za su samu ci gaba. A? Mu yanzu, ai mu yanzu daga mun ɗaga baki sai zagin shugabanni. Ko? Duka wannan wahala da kake ji ana ai wancan ɗan labusanni ne, wayan ɗan kishin ƙasa ne, duk ɗan shegantaka ne. Ɗan kishin ƙasa na kirki shine ke tashi cikin dare yana ƙiyamun laili, yana Allah, Allah ka shiri shugabanninmu, Allah ka kama ƙasar mu agaji. Dan ka zo ka kunna rediyo ka yi iskanci, ina kishin ƙasa? Ba sai da ka ƙara jawo ma ƙasa bala'i ba, ko ba haka nan ba ne ba? A ko su malaman addu'o'in nasu baka ga siyasa ta shiga ba, sai an kirawa ne, sai an kirawa ne, sai an zo an yi ta. A to ka ji magabata ya ce da yana da garantin addu'a guda, da addu'an nan zai yi ma shugaban shi ne. Mu yanzu in malami yana da kuɗin umara fa bai biya.
Musamman yana cikin malam sai ce su za a zuba musu shi yasa makasa da shi shugaban cikin aljihun shi ya zuba ma kuɗin bayan Allah ne fa. Ga ma'aikata suna jaje ba a biya su ba, wai a biya ka ka kai umara kai addu'a, ka dai yo sheganta ka dawo. Wace umara za ka kai addu'a ga haƙƙin bayan Allah? Sai ka ce a biya su. Addu'a daga nan ma in aka roki Allah yana ji zai biya buƙata, ko ba haka nan ba ne ba? To su ma malaman da dama sun zama na mi 'yan siyasa. Sannan mu ma talakawa ana son mu dage da yi ma shugabanni addu'a, mu dage da yi musu addu'a, Allah shirye su, Allah taimake su kan niyoyinsu na alkhairi, niyoyinsu na banza Allah ya wargaza su, ya canza su da masu alkhairi. Ko wallahi in shugabannin nan suka lalace kowa sai yayi kuka. Ko sai ka yi kuka mana in suka lalace za ka gane babu daɗi. Yanzu ma da ba su lalacen ba ya ake ji a to balle a ce sun lalace, duk wani abu da ya kamata a yi ba a yi. Ka zo likita ka tarda babu kowa, a ƙi biyan sojawa har sa ajiye makamai misali, a hana wani abinci shigowa, a ce wanda ke gare ku kaɗai za ku ci, duk sun sace sun sa cikin gidajensu. Ga ya muna ce irin rayuwa ce za ka yi mai daɗi. Ya zama na rishin aminci kaɗai. Yanzu nan sai ka ɗauko salula ka riƙe ta ka kewaye nan duk yankin da ita ba mai amsarta, ba mai gwada ma wuƙa ya ce kawo ta. Zaman lahiya ne, akwai inda baka isa ka hiddo ba, ko ba haka nan ba ne ba? To yana da kyau mu rinƙa yi ma shugabannin mu addu'a duk lokacin da muka samu dama, mu rinƙa yi ma ƙasashen mu addu'a. Shine abin da musulunci yake buƙata gare mu, ba zagi ba, muna fahimta, ba ƙananan maganganu ba, ba gulmasu ba, duk inda aka zamna a ce kaza, a ce kaza, a ce duka ba shi ba ne ba solution. Ƙarshe za ka ga dai ku ɓata miyan bakin ku ne gaban zagawahi, ƙarshe sai dai ka ɓata da abokin hirarka, ko ba haka nan ba ne ba? In shi ya ɗauki can, kai ka ɗauki nan wurin. Amma duk sai a gamawa ne, wai yanzu ba kana kallon kaza ne ina kallon kaza ba, to mu yi ta musu da Allah shiryar da su. In kuma ba masu shirya ba ne, Allah ya kawo wanda suka yi su, ba shikenan ba. To Allah shiryar da mu baki ɗaya. Sai kuma mi shugabanni suna da haƙƙi na a girmama su da kyautata musu zato. Babu kyau a rinƙa muna namun shugabanni zato. Duk abin da aka ce shugabanni sun yi, matuƙar bai taɓa addini ba, to ka kyautata musu zato. Amma in iskanci ne a hili, ba wani zato da za ka kyautata musu, ko ba haka nan ba ne ba? Saboda ya bayyana. Duka ho biyayya nan da kaka ji ana cewa ayi mai shugabanni, a ho inda ya dace da addini ne fa. Inda ya saba ma addini fa babu biyayya. Babu biyayya. Duk shugaban da ya saba ma addini ba a yi mishi biyayya. Ya bayyana da kahurci karara, a yi mai biyayya, wane ne shi? Wuta gare shi ko aljanna? Wa ya halitta? Amma ana yi musu biyayya tuƙuru, kuma ana girmama su a inda ba su saba ma Allah ba, ko da kuwa suna cin haƙƙin al'ummar da suke mulka. Ai mun karanta da ku wancan satin ko annan Muhammad sallam ya ce kai haƙuri ko da shugabanka ya amshe ma kuɗi ya buge ka. A yaya an aka amshi naka a yaran da ya gidan rediyo, ko ba haka nan ba? Ka san duk mahiyanci masu jajen nan, duk wanda aka taɓa ɓangaren shi sai ya ji to ya ne? A baka ga bani lokacin farkon abin al'umma da dama sai su ce suna tare me yanzu duk wanda aka zo ɓangaren shi aka mai wani bugu sai ka ji yana mu harakan na yanzu ba mu gane ba. To ya za a yi ku gane da ba? Su ba wa'ancan da suka ce ba su gane ba, ai cewa kuka yi ba su gane ba, ko ba haka nan ba? Duk wanda ka ji har yanzu yana eh eh eh, to kayan a kawo gare shi ne. To so ake ko an taba ka ka ci gaba da biyayya, saboda bijirewa ka bai amfanar da komi sai dai ya cutar da kai. Yanzu in tambaye ku, duk wanda suka yi hito na hito da shugabanni wanda ba su gudu ba suna ina? A an kama su, wasu ma ba a san ina suke ba.
To yanzu dan Allah musulunci ba alheri ba ne da ke gare ka da yake ce ma ko da an buge ka an amshe ma dukiya ka yi haƙuri. Koko yanzu misali wannan rushe gidajen da aka yi mai, ai an rushe gidaje ko? To abin da musulunci yake buƙata ga wa'annan su ne su yi haƙuri, kar su yi hito na hito da shugabanninsu, su yi biyayya duk da an rushe musu gidaje. Musulunci bai yarda su cine musu ba, musulunci bai yarda ba su yi musu rashin biyayya. Kuma yanzu in ka cire wannan dokar ta musulunci ba dokar da ta dace. Yanzu to in ka ce ka su yi rashin biyayya, ƙarshe kan wa zai ƙarewa kuma? Kansu zai idawa, ko ba haka nan ba? Kawai iko za a tura wa a ce duk wanda ke nan ban da shi. Kaga yanzu kaga kayi wahala 10 da gomiya tara, amma in kayi biyayya ka ce Allah ka dai gani nan hin ƙarhin mu ne aka ƙwace muna, Allah ba mu da wani wuri sai wannan, Allah ka ba mu wanda ya yi shi. Wallahi in kayi da gaske sai Allah ya baka, ko ba haka nan ba ne ba? To amma in ka kibu wannan hanyar fa, kai ta zare zaren ka, kai ta zage zagen ka, kaga kai ba ka ga lada, baka ga gidan naka, ko ba haka nan ba? Kai asara 10 da gomiya tara. To kaga wannan ke nuna cewa har yanzu al'ummar mu suna da nisanta da ilimi na addini. Babu shakka ba daidai ba ne ba a tunani ma irin namu, ko? To amma in amma musulunci yana buƙatar ka yi haƙuri. Yanzu misali sai in zo cikin ku ina zagin shugabanni, ina cewa shugabanni kaza, shugabanni kaza. Alal aƙalla fa sai an samu daga cikin ku wanda za su ɗauka irin ra'ayin abin da nake gani, ko ba haka nan ba ne ba? To yanzu menene alheri in na tusa ƙiyayyar shugaban da yake mulkin ka? A na farko kai ne zaka cutuwa, yawan nazari ya dame ka. Shi yasa ko da aka yi wannan kudeta mutane suna ta ce kuma da al'amarin ku ga Allah, arziki nawa ne ne? Na Allah ne. Ko kuna tsammanin cewa shugabanni ne ke azurta mutane? A su ma ta kansu suke yi, ko ba haka nan ba ne ba? Wasu su ma ai daman su ma ne ma arzikin suke ko? To amma Allah ke ba da arziki, ku roƙe shi, kar ku yarda arzikin ku yana da alaka da wani. Ka yarda duk abin da yake rabanka, wallahi wallahi sai ka same shi. Dazun nan ina tsaye aka yi mini wata kyauta. Yanzu ina tsaye da abin ga hannuna, kawai sai ai wani ya zo shi ma ya ce da Allah ga wani sai yana buƙata wannan abu. Wani iko Allah ko kawai sai na ce amshi. Daga nan inda na ba da bin juya ba, wani shi kuma yana da wani abin irin wannan kuma wanda ya yi shi, sai ɗauko ya ce ba ni, sai ɗauko ya ce mana amshi kai kuma. Kala iko Allah. Sai nake cewa kaga al'amarin Allah ko, sai aka ce to ai ku ne ke cewa in dai mutum mai da al'amari ga Allah baya wahala. Da mu ne sai ka ce a tsaurara dai kai wa dai kai ma ta yi ka binciko, wallahi kalli wani iko Allah fa. To haka al'amarin Allah yake, wa may yattaqillaha wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa alaikum salam.
Kamar ta ashe wani abu su zalunci.
Eh.
Kamar ba duk da shari'a ta hana ya iya yi guda biyu da kamar ya yi ta hanyar ta shari'a ta misali da ya samu ya kwato haƙƙin.
Zai iya bi, amma a nan ma ko ni ina kallon barin shi yahi. Na farko dai wannan abin da ya amshe ma damun baka mutuwa da shi, ko ba haka nan ba ne ba? Sannan kuma in kai ta irin wannan dalilan Allah zai baka abin da yahi wannan. Amma kaga ai annan Muhammad sallam bai ce ba in ya taba ma addininka, ko bai ce ba in an ci mutunci, amma sai ya ce in an amshi abinka ko an buge ka duka ya haƙuri. To yanzu in akwai wata hanya wadda mutum zai iya bi cikin biyayya, ko kuma wataƙila shugaban ne bai gane ba, a ganar da shi, ai kaga babu wani laifi. Mun gane. Kuma ana magana shugaba, kan yanzu shugaban da ya san yayi zalunci, wata kotu ce za ka zuwa ta kwatan ma haƙinka, ta ce ba da gaskiya, shi ma mai shari'a ai gobe da ya gane kuran shi. Koko A baka ji ba cikin wannan abin da ya faru wani yake cewa wai sun je shari'a, sun je justice, an sun ce wai justice ta ce abin ya yi ƙarin su. To kaka a shi shugaba ko karyawa yake inda babu gaba, karyawa yake inda babu gaba. Yanzu in ya so sai ya ce yana son nan wurin yankin nan baki ɗaya cikin sati guda bai son ya ga wani gini ya tashi koya. Kuma hau an gama, sai dai in Allah ya ɗauke shi ya kawo wani. Ko kai yanzu wai in rushe-rushen da aka yi waye tunanin an yi shi, duk mutane suna tunanin bayi ba za a yi kwatsam. To ya za ka yi? Kuma ba inda za ka kai ƙara sai wurin Allah. To shi yasa in wannan damar ta samu, mutum zai iya yi ba tare da bore ba da rashin biyayya ma shugabanni. Tunda kaga yanzu wannan damar ma ko za ta iya aihuwar da rashin biyayya ga shugabanni. Yanzu in ka yi sai ka je aka ce an baka kai ke da gaskiya, na farko da wanda ya baka gaskiya bai sai ya kwato ma abinka ba, ko ba haka nan ba ne ba? A
Diya da ba.
to yanzu in an baka diye, yanzu sai ka rinka jin kai ma wani gwamnati ne, ko ba haka nan ba ne ba? Daga ai wani abu sai ka ce gwamnatin banza ku ce koko a to Allah shirye da mu. To bayan haƙƙi na girmamawa da biyayya da shugabanni suke da, suna da haƙƙi na gaba shine mi? Haƙƙin taimaka musu wajen tsayar da dokokinsu wanda ba su saba ma Allah ba. Ana taimaka musu. Yanzu misali sai shugabanni suka sa wannan ferush, mun gane, sai aka ce daga kaga ta ba da jauta ka tsaya, in ta baka tsanwa ko ka wuce. To yanzu yana daga cikin taimaka ma shugabanni da za kai wurin gudanar da dokokinsu wanda ba saba ma addini ba, in ka zo ka tsaya. A wani cewa za ka ya ba da Allah. Ƙwarai da gaske ka taimaka musu wurin gudana. Yanzu shugabanni sun ce ba su san a zuba shara nan, kaga wani ya zuba sai ka hana shi. Ka taimaka musu wurin tsayar da wannan me da wannan dokokin. A in sun ɗora muku wani haraji da za mu zawa mu je yana gaba.
Ke a hau mutum zai baki.
Yanzu misali shugabanni sun ce ka a hau moto ko mota sai da takardu ko, to yana daga cikin taimaka musu da za ka wurin biyayya kafin a kama kama ka je ka yi takardun, ba sai an kama ka ba ka yi ta zara idanu barawa hannun mata ya ta fiki-fiki da idanu ya ji Kabiru Gombe kamar ɗan wuta. Dokoki ne suka sa ko, to kuma sai kaga dokokin ba su ci karo da na addini ba misali, to sai ka tai ka yi, kaga ka taimaka musu wurin tsaye da wannan dokokin, ko ba haka nan ba? Kuma yanzu kai ma kana jin cikakken ɗan ƙasa ne, kana cikin aminci dangance da irin wannan abubuwa. Kenan duk abin da shugabanni suke tsarawa ana son al'umma su yi musu biyayya, matuƙar wannan abin ba saɓan Allah ba ne ba, su taimaka musu wurin tsayar da wannan abubuwa. Mun sa in mun fahimta ba. To Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sannan ku taimaka ma shugabanni wurin me? Wurin hana adal, wurin tsayar da adalci. Yanzu misali lokacin da za a yi wani abu, wata ɓanna za ta faruwa, ka san wani yana ta sayar da wiwi a unguwarku, sai ka lallaɓa ka je can ka gai ka ce to akwai wani na nan unguwar yana sai da wiwi, yana taimaka yara suna lalacewa. Da haka ku dubi girma Allah ku polisai ku zo ku kama shi. Yanzu duk unguwar cewa za a kai munafiki ne kuma. Ko ka rasa wani irin kuma tunani ne mutane suke da. Ko kaga ana neman ɓarawo ka ga laɓe ka ce gashi. Ka taimaka a tsaye da adalci, ko ba haka nan ba? Annabi ya ce ka taimaki ɗan uwanka in yayi zalunci ko kuma me an ko kuma an zalunce shi.
To a gulguje yana daga cikin haƙoƙi da shugabanni suke da akan talakawa shine kasi yi musu, me ake cewa, kasi hito na hito da shugabanni. Ba a hito na hito da shugaba har sai in ya yi kahurci, ya bayyana da kahurci ƙarara. Muna fahimta? To nan kan ba wani saura. Za ka hito ka barranta ka ce kai baka tare da shi tunda ya yi kahurci ƙarara, ko kuma ya ɗarme ma kahurci gindi ga hili, ya nuna yana tare da kahurci. Mun gane? To babu biyayya, saboda haƙƙin Allah yana gaba da haƙƙin kowa. Akwai misalai na magabata da dama. Mu ɗauki misali wanda jiya mun so mu kawo shi wurin karatunmu na sifatu sala na Imam Ahmad bin Hanbal. Kaga shugabannin zamanin shi duk suka kama malumai suna ɗarme su, suna ba su kashi, dole sai sun ce Alƙur'ani halitta Allah ne ba magana Allah ba. A ya hito ya yi tsaye ce sam Alƙur'ani magana Allah ne ba halitta Allah ba ne ba. Aka ba shi kashin, aka kai shi kasan, aka yi aka yi ce har yanzu suna nan. Kaga ya yi hito na hito, ya yi rishin biyayya ma shugabanni saboda mi sun bayyana da kahurci. A Imamu Malik haka ko lokacin da aka ga yayi sallah ya saki hannu ko aka tambaye shi lahiya ya ce shugabansu ne yasa aka bashi kashi. Kashi mutum irin Imamu Malik malam, ka san an jima ana iskan shugabanni ko ba haka nan ba. Shi shugaban da ya zo ya ce kowa ya zo ya mishi mubaya'a, kuma duk wanda ya warware mubaya'a shi to ya ce matar shi ta sauko. Ka zo ka ce ma shugaba na bi ka, kuma har in na yi rishin biyayya gare ka to matata ta sauko. Shi ne Imam Malik ya hito ya ce ƙarya ce, ba daidai ba ne ba wannan, ya saba ma doka Allah. A to akwai misalai da dama na magabata wanda bakin da shugabanni suka bayyana da kahurci ba su ba musu biyayya, kai wasun su ma in sun samu dama suna yaƙar su ƙwarai da gaske, saboda kakka samu dama ka bari kuma ana kahurci. Mu ɗauko nan kurkusan misalin ɗan Fodiyo. Ɗan Fodiyo da ya samu dama duk yankunan muna inda ake kahurci sai da ya maganin su. Musulmai, wasu musulmai ne fa amma suna kahurci, irin wannan 'yan tsubban da kake kallo, duk ɗan Fodiyo ya yaƙi arna, duk ya ƙarar da su, sai sun yi musulunci. Ai ya tardo da dama su cikin musulunci, ba arna ba ne ba wasunsu, wai ba wai wanda ba musulmai ba ne ba, a'a suna cikin musulunci amma sun canza, sun kawo kahurce-kahurce daban-daban. Wasun kuma ba musulmai ba ne ba, duk sai ya yaƙe su. To mahallin shahid dai a nan shine idan shugaba ya bayyanar da kahurci to ba biyayya, sam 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 babu biyayya. Saboda mi? Wallahi sama tana neman ta faɗo, ƙasa tana neman ta rikice, saboda a haɗa Allah da wani. Muna fahimta? Kuma dukkan mu mutuwa zami, Allah zai mana hisabi. Wannan yake nuna ma haɗarin kahurci, haɗarin shirka. Kalla duka abin nan da aka ce ka bi shugaba, ko ya amshe ma abu, ko ya buge ka, amma aka ce in yayi kahurci ka ce babu ni babu kai. A yaya? Kaga wannan ke nuna ashe shi musulmi addinin shi ya hiye mai komi, ko da za a amshe komi naka. Yanzu kalla sahabbai ba hijira bace ba suka yi daga Makka, suka bar komi nasu suka tafi Madina don su tseratar da addinin su. Ko kaga wannan ke nuna ma shi addini ai ba abun wasa ba ne ba. Sannan haƙƙi na gaba shine haƙƙin haraji. Tax da empo da sauransu, ƙwarai da gaske. Idan shugabanni suka ɗora ma talakawa haraji, to yana daga cikin haƙƙin da ya rataye kan talakawa su kuma su biya wannan harajin, matuƙar harajin bai gagare su ba.
Ko da ba mu aiki.
Ko da ba a musu aiki da shi, ko da daga nan in ya amsa gaban ka zai ce a sayi zabi guda 500 a kai mani gida.
To in baka ba da ba ma kanka ne za ta karewa. In kowa na ba da biyar biyar, kai sai a ce sai ka ba da 50, ko kuma ya ce a kama ka, ko ya ce abin da kake biyan harajin kan sha a liƙe in shago ne, ko ba haka nan ba? To yanzu ƙarshe ne za ka ga kai ne kake ciki. Shi tashi sai ya haɗu da Allah. To in shugabanni suka ɗora ma talakawa haraji, talakawa su biya wannan harajin matuƙar suna da hali. Abinda mutum bai da hali fa shikenan kawai, ko da an ɗora maka. To ai Allah ma cewa la yukallifu Allahu nafsan illa, Allah bai ɗora ma ran wanda ya halicci rai, bai ɗora mata ba sai abin da take iyawa, sai kai dan kaga ran. Koko ba ku gane ba ko? Wa ya halicce mu? To shi Allah da kanshi bai ɗora mana sai abin da muke iyawa. To na mi kai kuma daga Allah ya baka shugabanci ka ɗora ma talakawa abin da ba su iyawa? Yanzu kamar sai shugaba ya hito ce da haka daga yau di yau duk sahiya ɗan Nijar sai ya ba da jika goma goma. A zai yiwu? To abin da ake so kuma wanda yake da ya ba da. Wanda baya da fa shikenan. To a nan kuma ba a so shugaba shi kuma ya hukunta wannan ba da bai da. Ƙwarai da gaske. Saboda mi? Musulunci addini ne na adalci. A musulunci kalla ko sata mutum yayi fa, akwai satar da in mutum yayi fa ƙara mai ake, ba hukunta shi ba ake. A kuma shugabanni su rinƙa diba irin wannan tax haraji da ake ɗora ma mutane. Mun gane, akwai irin wa'anda gwamnati kamata yi ma ta ƙara taimaka musu ba ta amshi haraji wurinsu ba. Duk wanda ke kawo ci gaba a cikin al'umma, gwamnati kamata ya ta taimaka mishi. Yanzu sai ka samu wani kamfani ya ɗauki mutum kusan 10,000, kai za ka samu wani kamfani kusan mutum miliyan 1 yana aiki ciki wannan kamfanin. To yanzu ga ya mini, in mutanen miliyan 1 aka liƙe kamfanin nan, gwamnatin nan ya za ta yi da su? A? Ko ba haka nan ba ne ba? Ka ɗauki misali yanzu irin wasu wannan Nita, Rumbo, STM, irin kamfanonin nan misali. Ai kaga suna daga cikin kamfanoni da suke da jama'a da yawa, ko suna daga cikin kamfanoni wanda suke taimaka ma jama'a. To yanzu sai aka ce an liƙe wannan kamfanonin saboda haraji. Kai yanzu mutanen da ke ciki ina za su? Wannan ai suna taimaka ma gwamnati ne fa. Ko? Suna taimaka ma gwamnati saboda mi? An saman ma 'yan ƙasarta da aiki. An raba wa'ansunsu da zaman banza. Sannan hatta irin wannan haraji da ake ɗorawa, a zo a ga wani ya ɗan ɗaga shagon shi, yana neman shagon ya tashi, suna ta gazama shi da shagon. To yanzu ka ga maimakon a amshi haraji wurin shi sai a ƙara mai a ce kai ci gaba har shagon naka ya tashi. Ko? To yanzu in bai biya haraji ba sai aka liƙe shagon. Kun ce tahi ina? A? Kun ce tahi ina? Ya je ya diya da zaye. Wallahi wata rana na taɓa jin wani da ban mance lokacin nan muna yan lakwal ne, mun yi balaguro irin inda ake sabka a kawo kart. Sai na ce ni ɗan lakwal ne, amma karta ita tana cikin kaya, ina da karta ba bani da karta ba, karta kuma ta ɗan lakwal. Wallahi mutanen nan cewa yi shi babu ruwan shi, in ma sata, in ina son ma in bar lakwal in ta in sata, in dai ba da kuɗin da ake ba da a wuce kawai. Wallahi na ce nawa ake badawa? Ya ce gyara $100, in kuma a rubuta ma resi ka ba da mini sayan, sannan ce a rubuta resi. To yanzu da Allah irin wannan tunanin Ce wanga iko ke wannan magana, ina ci gaba. Kuma a lokacin in ba munamance ba ina lise ne koko ina college. To yanzu ka samu wannan tunanin cikin kaina. To ka gani hatta irin harajoji da ake dibawa, kuma musamman zaka ga 'yan kasuwa, bayan 'yan kasuwa da masu shigowa da kaya da masu sai da kaya cikin gida, zaka samu da dama suna kukan da haraji yayi yawa. To yanzu gwamnati sai ya kamata ya ta zo ta zamna, ba haraji yayi yawa ba, to adiba menene maslaha. Kun san duk menene ke kawo mutane a ce mutum ya yi fraud, ya ƙi shigowa da kaya ta hanya, ya sabka ya bi ta wata ɓarauniyar hanya? Ai harajin ne. Ba abin da ke da daɗi irin ka siyo kaya ka biyo hanya da su ka bi ƙa'ida. Muna fahimta? To amma in tax yayi yawa, yanzu ka siyo abin jika 200, an ce ka biya 150 ka auna shi, ko ka biya 100, gaya mini in ka zo ya za ka sai da wannan abu? A kaga yana daga cikin hanyoyin da al'umma za su samun sauƙi in gwamnati ta rage haraji. Yau bakin da aka ce gwamnati ta rage haraji, muna fahimta, to yanzu za ka ga kaya suna ta shigowa, sai su yi sauƙi, al'umma su yi rayuwa mai daɗi. To yanzu wani abin kana son ka siyo shi, sai ka ga in ka siyo shi kuɗin hanyar ma kaɗai aiki ne, sannan yanzu in ka zo za ka ajewa ne sai mai saye ya zo sannan ka saida, kai kuma ka ɓata kuɗinka da dama. Kenan ko da abin da al'umma suke buƙata ba ka kawo shi, ko kuma in ka kawo shi zai yi wahala. Kadiba akwai abubuwa da dama wanda sun gagari talaka, ko ba haka nan ba ne ba? Abubuwa da dama. To Allah subhanahu wataala ya shige mana gaba. Alaikum salam.
Karon kallon irin ƙasashen da muke ba komai ke kerawa. Komai shigowa ne shigowa.
Aha. To ka gani komi shigowa ake da su, kuma wallahi duk in ka zauna ko za ka jin suna kuka suna cewa haraji yayi yawa. To yanzu da gwamnati ta diba, yanzu ka ɗauka misali kamar wani misali da muka taɓa ba da cikin karatu, yanzu lokacin da ake kamen isansu inda na sama hanya, babu shakka kamen isansu wannan yayi a ci gaba da yi, kun gane? To amma gwamnati ta diba meye maslaha, aske dokan nan ta dace da mutanenta, duk Maraɗi station nawa ce, mun gane? A yau unguwa nawa ce ke da kwai station in duk ba sama hanya ba ne station in suke. Yanzu in kai kana can wurin tarne in san sai in kai ida sai ka yi ina ka zo ka same shi. In kana can cikin alansuwa isan sai in kai ida ina za kai ka same shi, sai ka zo bakin kwalta nan ka same shi. To uwa uba ka shiga ƙauyuka, ko ba haka nan ba ne ba? Sai gwamnati ta diba to wannan dokar bata dace da mutanenta ba, in kuma tana son ta yi duk sai ta kai station ko ina kuma ta kawo manta. Koko
Mutane ne kuma masu ilimi amma kuma sai ka ga kamar ba aiki da shi.
anya suna da shi ko? Shi ne magana. Da kadiba da yanzu musu ai abin ga hili yake, ko ba haka nan ba ne ba? Nan ka zo nan eske ni na je Madaran fa ba so ɗaya ba, eske akwai station Madaran fa, ni dai ban ganta ba. Misali to akwai ƙurya, akwai nisa can da dama, ina za su samun ta su, ko ba haka nan ba?
Ya kai ƙwarya akwai ƙwarya.
Amma sai gwamnati ta diba menene maslaha. Kai ko Maraɗi, kai ko Yamai, yan Yaman da dama sun san station bisa wadace su ba, ko ba haka nan ba? Sai a diba in akwai yadda za a yi a kama al'umma sauƙi, a kama musu sauƙi, saboda wannan sauƙin shi ke sa al'umma su yi biyayya. Koko yanzu daga ka hito can an ce ga station ta gwamnati, ba sai ka tsaya ka sha abin gaba kuma da sauƙi. Mu sai da ya kai man da ake shigowa da shi daga Nigeria ya yi na Nigeria sauƙi ba. To ka gani shi talaka ba sauƙi yake so ba. Koko
Sun ake muke sai da mata da
anya ko wannan ba mawalki ba ne ba. Ta ya za a yi kusai da abu kuma a ce sai dai in ci bayan ku ya kai ci bayan ku kuma zai ka san mutanen mu kai dai Allah shirya mu kawai. Eh, to kun dai ga wannan kaɗan ne, suna da yawa. To saboda lokaci na san sai dai mu yi haƙuri mu saurara. Sati mai zawa in Allah ya kai mu na rai kawai sai mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Mai ta daga maganar shugabanni da magana haƙƙin talakawa akan shugabanni. Muna roƙo Allah kowa Allah ya bashi iko ya sauke nashi. Shi yasa zaka ji malamai suna addu'a, ya Allah nauyin da ka dora akan mu na shugabanni Allah ka ba mu ikon saukewa, saboda in ka sauke kai ka huta.
Shikenan shi ya rage nashi. In bai yi ba fa zai haɗu da Allah. Duk nauyin al'umma Nijar yana kan shugabanninsu su kawo kan abin da yake ci gaba da kan abin da yake ci baya. Su takaita abin da yake ci baya su kawo wani ci gaba, ko ba haka nan ba? Ba dan lokaci yayi ba ka ƙetara nan Libi kulkusa lokacin Kadafi, ka gani yadda shugabanni suke aiki. A? Ka san zanga-zanga Sudan tana daga cikin abin da ya kawo ta ƙara kuɗin biredi. A? Kuma 'yan daloli ne aka ƙara. Munan biredin saboda rena hankali kai tsaye. Kai tsaye saboda rena hankali yana dala 40 ya koma dala 50. To in ba rena hankali ba, ko ba haka nan ba? Kuma babu yadda za ku dole ku, to ina za ku zuwa ku gayi? Gwamnati ce ya kamata ta zo ta bincika me yasa biredin ne ya kai haka. Ko ba haka nan ba? To kaga zuwa gaba sai kun ci shi dala 60 ko 80 ko dala 100. Ba baki ba ne ba. In dai za a ci gaba, ka lura muna abin da muka saba, duk abin da ya hau sama to insha Allah bai dawowa. Alaikum salam. Bare dala 60 kaji ko ya ma kai. Kaji ko. To Allah ya shirye da mu. Kuma wallahi kaga yan kasuwa akwai azzalumai da dama cikin su, wallahi su ma ba baya ba, ba banza ba kan gwamnati in ta shaƙe wani wanda ma ya mutu a huta kuma, saboda shi ma ba ƙaramin azzalumi ba ne ba. To kaga yan kasuwa ta ana magana gwamnati da yanzu an dawo kansu da sun gyara zama ba dai. To Allah ya shirye da mu. Ina ji za mu saurara saboda lokaci, abin da muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Ya akwai masu tambaya ko wurin da aka je mai kuskure sai a tunatar da mu insha Allah. Na'am. Ka san shi wa'azi duk wanda ba a zo ɓangaren shi ba daɗi yake ji. Alaikum salam wa.
Wajen da kuka yi magana ne kuka ce taimaka ma shugabanni wajen isar da dokarsu. Mutum unguwarsa aka samu mai tsere wiwi. To yadda man kai tsaye yana iya kamar yana iya wasu hanyoyi wanda kamar aka bi su ana iya cin nasara ba sai an kai ta wajen hukuma ba. Tunda su hukuma da an kai can kamar akwai hukuncin da aka tanada wanda mai yi za a gani. Wanda mutum yana iya wata hanya ta nasiha da wa'azi wanda aka taimako Allah ko zuwa wajen uwaye a mai faɗa idan ya bai. Ko kawai duk da ba a zo tutu ne yake a kai ma hukuma tun da wajen gyara dokoki.
Da yake ka kawo magana wannan mun sha yin shi, to sai dai hanyoyin biyu ne. Ita waccan direct ce, kana gai yanzu in sun tabbatar sun kama da iska. Shi kuma wannan yanzu za ka iya zuwa ma ka gayin, sai a ga ka zo ka haɗa shi ne da iyayen shi, ko kuma kai daga ranar nan ka zama abokin gaban shi. Amma babu shakka in akwai hanyar da za ka iya yi mai nasiha, shi ya yi maimakon ka kai shi can wurin. Kaga in ya tuba an ci nasara, ko ba haka nan ba? To in kuma bai tuban ba, kuma yanzu daga an ga wani abu ya faru za a iya zargin ka. Allah shirye da mu. Ba daidai ba ne ba. Wani dan uwa ya tambaya wai menene hukuncin wani, wai yadda ya ce wai Ustaz ne kuma yana sai da wiwi. Ya ce ba ɗan iska ne, ba Ustaz ba ne. Ba mai sai da wiwi sai ɗan iska. Ba wiwi ba, ko ta ba sigari mutanen kirki bai sai da ta. Mun gane? Duk wanda wannan ba sana'ar mutanen kirki ba ce. Kuma duk mai ci da iyalan shi da kuɗin taba ko kuɗin wiwi yana ciyar da su da kuɗin haramun ne. Wannan faman nashi da wahala su yi albarka, saboda mi ana ciyar da su da haramun. Shi kuma ya san tsinuwa Allah tana hawa kan shi, sannan kuma ya kawo ci gaba, ya kawo gudunmuwar shi wurin lalatar da ɗiyan mutane, wurin lalatar da tarbiyyar al'umma. Shi yasa daga kun ga wani mai shago cikin unguwarku yana sai da taba, ku sanya za ku yi kawai kuma ya magana, ko kuma duk unguwar ku yi grab ku bar sayan kaya wurin shi. Ba dai sai da taba ba yake yi.
Kuma wa'azi ya bari kai lalata muku yara. In ba haka nan ba, duk kayan da kuke saye ku yanke daga wurin shi, ku yi zuciya ku daga naku shagwa. Ko ba haka nan ba? Kaga sai a samu ci gaba. Amma in ba haka nan ba, kalla sai ka ga yara yara ƙanana suna shan taba. Daga hito da gidansu ga yana ana saida kuma kowa na sha. Ko ba haka nan ba ne ba? Allah shiryar da mu. A'udhu billahi. Wai ya ce babban matsalar unguwar ma sai ka samu ɗaya ne ba su sha. Ƙwarai da gaske ko akwai unguwannin da zaka gani. To ci gaba ne yanzu, ka san har mata sun fara sha ai. Ana ta samun ci gaba, eh.
Inda gidan rijiya.
To an ƙi taka ma abubuwan birki. Ai ana kallon wannan wayewa ne ko? Ana ta ci gaba. Sai lokacin da abin zai addaba kowa, sannan za a komo ana tunanin ya za a takaitar da abin, sannan kuma an yi nisa. Duk wannan gidajen shegantakar da ake ta ɗagawa can yara suke koyon shaye-shaye. Kamata ya gwamnati ta sa ido duk wani abu da ke shiga da ke hita irin wannan wuraren. To abin da muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana. Allah ya biya muna bukatocinmu na alkhairi, ya gwada muna gaskiya ya ba mu ikon binta, kuma ya gwada muna ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala duk musulmin da ke cikin kunci ko damuwa ko wani yanayi na rashin jin daɗi ko yanayi na rashin lahiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye mishi. Allah muna roƙonka ka azurta mu da arzikinka. Ya Allah muna roƙonka ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka tsare mu da duk sharri abin da ka halitta. Ya Allah ka sa albarka a sha'anin mu baki ɗaya. Ya Allah ka yi gafara ga uwayenmu, ga malamanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Mu ma in tamu mutuwa ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Akwai yan uwa da dama da suke buƙata addu'o'i, Allah ka san su, ka san bukatocin su, ya Allah ka biya musu. Allah ka datar da mu da su baki ɗaya ka abin da kake so kuma ka yarda da shi. Ya Allah ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a kasuwancinmu, ka sa albarka a ayyukanmu, ka sa albarka a iyalanmu. Ya Allah ka sa albarka a cikin sha'aninmu baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka shugabanninmu ka shiryar da masu shiriwa a cikinsu, wanda ba su shiriwa kuma Allah ka hi mu sanin me ya dace da su, ya Allah ka yadda ya dace da su. Mu kuma talakawa, ya Allah muna roƙonka nauyin da ka ba mu, nauyin da ka ɗora a kanmu na yi musu biyayya, ya Allah ka ba mu ikon samkewa. Ya Allah wanda ba su da niyyar biyayya su ma Allah ka yi yadda ya dace da su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.